Fitaccen malamin addinin Musulunci da ke zaune a jihar Kaduna, Sheikh Ahmed Abubakar Gumi, ya zargi gwamnatin Shugaba Tinubu da cewa tana ƙoƙarin yin shekara 8 kan mulki, inda ya ce haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba, ko da yake bai ambaci sunan Tinubu ƙarara a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumuntan zamani ba, amma bayanansa sun nuna da shi yake. Malamin kuma ya ce takarar musulmai biyu a jam'iyyar APC da ta tsayar a zaɓen da ya gabata ba ta da amfani, kuma munafukai ne suke goyon bayanta, ko da yake 'yan arewa suke kula da ma'aikatar tsaro, amma ya ce 'yan kudu ne ke juya alakar. Sheikh Gumi ya kuma caccaki ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, wadda ya bayyana a matsayin aminin shaiɗan, musamman kan yadda yake ƙoƙarin kulla alakar tsaro da Isra'ila. Ya ce ina waɗanda suka goyi bayan takarar musulmai biyu, munafukai maras kishin ƙasa, yanzu gashi nan ana shirin mayar da Abuja wani ɓangare na Tel Aviv, babban birnin Israel. Ba ji sun yi shiru ba, ai sun san me suke yi. Wani shiri ne kullalle, wasa da hankalinmu ake so a yi, so suke su yi shekara 8 kuma insha Allahu ba za su samu dama ba. Za su zo a lokutan zaɓe su yi watsi kamar yadda ake wasa wa kaji tsaba, shikenan sai su zo su raba wa mutane taliya. Wannan babban matsala ce a zaɓen da ta gabata, in ji malamin. Sheikh Ahmed Gumi dai dama a baya ya yi kaurin suna wajen sukan lamarin manufofin jam'iyyar APC, musamman a ɓangarorin tsaro da tattalin arziki.
Saboda haka Tinubu ya sani mun gane, dole ya zaɓi ya cire wannan ministan Abuja, cire shi, ko ko gaskiya za mu saka kafan wando ɗaya da shi. Ranar wanka ana me? Domin rayuwar ku ce nake gaya maka, su suna yi, bari gaya muku wani abu. Lokacin Jonathan, a DSS headquarter, mun je wani taro, sai na haɗu da wani memba na DSS. Ya san ɗan sandana na da, ya san shi. Mun kai gama ya introducing ya yi. Can wata rana sai gashi ya bugo yana cewa ga lamban mota, 4MATIC ne, 4MATIC, Honda abin nan ce ko Mercedes ba? Mercedes 4MATIC, lamban ta kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce yana toilet, yana toilet, sai ji ana maganan cewa a aika wannan mota da hit squad, go and hit the Sheikh Gumi da nambanta. Lokacin Jonathan, wannan kashe-kashen nan da suke yi, wanda aka yi na Jaji, wai wani Boko Haram, yanzu ba kun ga ainihin gasken Boko Haram ba, za su iya zuwa Jaji su saka bom? Ba clandestine ne, wani secret secret abun da suke yi na tasfiya. Shuwa yana da soja fa a gidan shi, aka shiga aka kashe Shuwa don haushin nan da ake ji wanda yaƙi. Kun ba su mulki, su kashe muku shugabanni. Ji Isra'il fa, duk kisan nan da suke yi wurin Turawa ba kisa ba ne, amma abin da Hamas ta je ta yi yanzu shine hankalinsu ya me ya tashi. Yau da wani musulmi ya taɓa kashe wani president a ƙasar nan, to za a ce da kun kai captain ma ba za a baku shugabanci ba, domin ba a yarda da ku ba. Haka za a ce, mu kuma sai mu yarda, eh, ba a yarda da mu ba. Amma su fa, ba shugaba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma duk da ka ba su mulki sai sun yi wannan kisa. Da ka ba su mulki sai sun yi kisan nan, su dinga kashe muna mutane. Shi wannan ɗan DSS ɗin da ya fito bayan sun taho sai gaya muna, lokacin police commissioner, na buga police commissioner gaya mishi ga nan ga komai, muka buga a Facebook. Zan iya tuna ranar ma da na sa a Facebook. Shikenan sai suka ce call off operation, a bari. Sun gane. Wai dole a cikin ofishin nan akwai wani munafiki da ya gaya muna. Aka kama shi, ya ce kai ne munafiki, ya ce suka kulle shi, ce da kyar Allah ya tsirar da sun kashe shi. Bayan wata 2 sai gashi ya zo har gida ya ce mana, wallahi ai da na gaya muku abun nan, wata 2 ina kulle a cell, suna cewa ni ne na tona asirin cewa za a zo a kashe ka.
Allah bai yarda ba.